Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It's like this thing is getting serious. Har ma ina jin wasu friends ina adda iyayensu an kwantar da su a asibiti just because sun ji labari wai an ce na mutu. Ban taɓa zama devastated ba irin in shiga wani irin yanayi sai da wannan abu. Ban taɓa sanin cewa in aka yi wa mutum sharri cewa ya mutu ko ƙaryan ya mutu ba, it's going to affect him seriously. Ban san cewa haka mutanen da ake musu sharrin mutuwa, ban taɓa sanin cewa haka suke feeling, suke fama da ba. And abin ya fara zama serious in a situation whereby har ma irin mutanen ƙauye suna hawan mota suna zuwa gidana. Mom ɗina, tun da abin da ya fara ana ta yawo cewa na hatsari, na hatsari, na hatsari, kafin ma su fara cewa adda na mutu. Kullum na Allah sai na je gidan mama na ta gani. Kullum na Allah, ko yanzu ma a haka yau ɗin nan ma sai na je. Because in na je ta ganni, in ina barin wajenta, wasu za su kira ta su ce, "A mun ji labarin an ce ƴarki ta mutu." In ta ce a lafiyar ta ƙalau, ta ce a yanzu yanzun nan, yanzun nan aka turo mana cewa yanzun nan ta yi hatsarin nan, ba wannan ba ne, a wannan sabo ne. So it's getting out of hand. I want you guys to know I have family, I have friends, I have children, I have loved one, I have people that love me, I have people that care for me. And it won't be easy a ce wai yau kawai an tashi kai tsaye ana maka sharrin mutuwa. People calling me even though I'm bathing, zan ce mutane su ƙannena su ɗaga waya, ko in ce ko yanzu waya na kawai waya ne, calling, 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 calling. I have to even put my phone in flight mode ma ina so in yi bacci. And ina sa flight mode ma ina tunanin who is going to call me to ask how I'm doing and how ya nake, me wani hali nake ciki. People calling me from everywhere asking me, am I okay, am I alright? I just have to pick the call to tell them that I'm fine. I have to pick the call to tell them I'm okay. This is not fair at all. This is not fair. Wannan abin da wasu kuna suna wannan abin ne a YouTube just because they want to have followers, they want to have view. Ko kuma Liberty TV ne suka fara wannan abin. Liberty TV ne, don an turo mu da evidence da breaking news da Liberty TV suka sa, suka ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mansura Isa ta yi hatsari. This started from Liberty TV and yanzu abin ya yaɗu ko ina. So Liberty TV, you owe me an apology. In ba ku dawo kun ce wai ƙarya ne ba, zan sue ɗinku because this is not fair. This is not fair. I can't even have peace in my house. I can't even have peace in my life. I've been thinking, waye zai kira ni yanzu, waye menene, waye zai buga ƙofar gidana? Mutane daga ƙauye zuwa suke, friends ina suna jin ciwo, suna rauni. I have to call my friends su kira iyayensu da na san muna mutunci da su cewa su gaya musu tun kafin wani ya kira su ko wata ta kira su cewa sun ji labarin na yi hatsari na mutu, cewa is not true, ƙarya ne, sharrin mutane ne. Why are you guys doing this? Why are you guys doing this? In kuna son ɗaukaka ko kuna son ku samu followers, bai kamata a ce sharrin mutuwa za ku yi. Tun da nake ban taɓa roƙon Allah cewa wai in zan mutu, mutu ta hanyar hatsari ko wani mummunan yanayi ba. Kullum have been praying in zan mutu, Ubangiji Allah ya ɗauki raina while ina bacci. Wannan shine fata na a ko da yaushe da nake yi. So bai kamata ka yi wa ɗan uwanka musulmi mummunan fata ba, because wannan mummunan fata ne, kuma wannan abin da kuka yi bai kamata ba. I'm feeling bad. I'm feeling upset. Well, na san it's like a video, in mutum ya yi video yana making impact. I just want people to know, my loved one, that wanda ba za su ma iya samu na ba, that I'm okay. I just wanted to know that I'm okay, I'm alright. Nothing happens to me. Ba wai ina tsoron mutuwa ba ne ba ko wani abu. In mutuwa ta zo dole in yi ta. Wannan is written. Ko wanda bai yarda da addinin musulunci ba, ko wanda da bai yarda da Allah ba, ko wanda ma bai yarda da komai na duniya ba ma, ya san cewa mutuwa fa dole za a yi shi, balle ni da nake musulma. Don haka I'm not dead. I'm okay, I'm alright, and I'm fine. But this is frustrating my life actually. I'm okay. Lafiya ta ƙalau, ba abin da ya same ni.
Ina na lafiya ƙalau and I'm doing well. So duk wanda suka yi wannan abin, ban yafe musu ba. I think abin da zan yi kenan, ko kuma su yi apologizing, and they have break a lot of people's hearts. A lot of people are sick right now just because of one posting. So wannan abin bai kamata ba, sam sam bai kamata ba. To Ubangiji dai Allah ya sa mutane su gane cewa social media ba hauka ba ne ba, and this is getting out of hand. Shine.